Jama'a masu sauraronmu da kallonmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu mai suna Silar Ɓaraka. Tare da ni Khadija Nasir Ziyara. Shirin da har kullum za mu ringa kawo muku labarai masu ban sha'awa, ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa domin faranta ranku ku masu kallonmu da kuma sauraronmu. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu ta Batula TV, sai ku danna mana subscribe. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A sha saurare lafiya. Hanif ya saki Haifa yana ƙare mata kallo. Ya mai da hankalinsa kan abokinsa. Zan shiga da su ciki kafin Dad ya fito. We talk on phone. Ok, abokinsa ya maida mishi da amsa. Falo suka shigo da murmushi gaba ɗayansu. Dad, Mom, ku zo mun yi baƙi. Hanif yana faɗa cikin murmushi da murna. Iyayen gaba ɗaya suka fito waje cikin fara'a. Ganin Umma ya sa suka ɗaure fuskarsu gaba ɗaya har shi Dad ɗin. Me ya kawo ki gidana? Ya faɗa da kakkausar murya. Ban ce kada na ƙara ganin ƙafarki a cikin gidan nan ba. Fita! Ya faɗa da ƙarfi. Umma ta firgita. Hanif ya maida kallonsa kan mahaifin shi tare da buɗe baki. Dad, lafiya kuwa? Ya ƙara kiran sunan mahaifin shi a karo na biyu. Alhaji Mustapha ya ɗaga mishi hannu tare da nuna shi da ɗan yatsa. Ba na son na ji komai daga bakinka, ka yi min shiru, mutumin banza, mutumin hofi. Umma kuwa ta ja hannun Haifa, wadda hawaye ya gama wanke mata fuska, suka fice daga gidan. Hanif ya bi bayansu yana ba su haƙuri. Umma ta ce, ai ba komai, na san haka za ta faru, amma wata rana zai dawo gare ni. Hanif ya mayar da su gida. Haifa ko kuka take sosai saboda abin da aka yi mata su ya ba ta haushi. Haka dai suka ci gaba da rayuwarsu. Hanif shi ya koma mai tallafa musu. Ga wata sabuwar shakuwa da ta shiga tsakanin Hanif da Haifa. Kullum yana gidansu, daga nan soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu har labari ya kai ga kunnen Mom. Abin duniya ya dame ta saboda ta yi iyayenta don ganin ta hana shi soyayya da ita, amma abin ya ci tura. Murmushi ta yi, yaro kenan. In ka san wata baka san wata ba, zan yi maganinka. Mommy ta ɗauki wayarta ta yi ta kira. Kirrrr ta ɗauka. Ƙawata, hello? Na'am ƙawa, lafiya? Akwai sabon aiki. Ina so ki koma mun wajen malam. Take ta kwashe dukkan abin da ke faruwa. Ta sanar mata. To shi kenan ƙawata, na ji dukkan matsalarki. Insha Allahu ba wata matsala. Momi ta ƙalƙale da dariya. Sannan ta katse waya tare da faɗin sai na ji ki ƙawata. Hanif ne da Haifa suka fito daga shopping tare da doso hanyar gida. Zuwansu gida ke da wuya suka shigo falon Umma tare da yin sallama. Assalamu alaikum suka haɗa baki. Umma da ke zaune ta amsa musu da amin wa alaikus salam. Har kun dawo? Tare suka amsa, eh Umma mun dawo. To sannunku da zuwa. Haifa ce ta wuce ɗaki domin aje kayan da ke hannunta. Shigarta ɗaki ke da wuya ta kurma ihu wanda gaba ɗaya ya ɗauki hankalin suka shigo ɗakin a guje. Shigar su ke da wuya sai suka tarar da ita a kwance ta faɗi kamar matacciya. Gaba ɗayansu a ruɗe suke. Hanif ya tsuguna ya ɗauke ta, ba su tsaya da ita a ko'ina ba sai asibiti. Ma'aikatan lafiya sun yi iyawarsu a kanta domin ganin me ke damunta, amma abu ya ci tura. An yi duk gwaje-gwajen da ya dace domin gano damuwarta, amma ba a ga komai ba. Haka aka ci gaba da nema ma Hanif Haifa magani, amma abubuwa ya gagara. An yi na Hausan, an yi na asibitin, shiru kake ji, hatta kai matakin da Haifa ba ta iya motsa ko'ina a tattare da ita. Dole haka suka zauna, Hanif ya yanke shawarar fita da ita US. Umma ta kalli Hanif ta ce, Hanif, ba na ƙi ta taka ba ne.
Jinyar mace wadda ba muharramarka ba abu ne mai wahala, kai ka sani. Hanif ya ɗago jajayen idonsa tare da numfasawa ya kalli Umma. Umma kenan. Me zai hana a ɗaura mana aure ni da ita? In ya so sai mu tafi na je na kula da ita. Na yi miki alkawarin zan ba ta duk wata kulawa da ta dace a matsayinta na matata, kuma zan kasance mai adalci a gare ta, zan zame mata gata, zan zame mata uba a duniya. Haka Hanif ya ta ci gaba da shirye-shiryen tafiyar su US. Duk da haka mahaifinsa da mahaifiyarsu ba su da labarin abin da yake faruwa. Ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin da aka yi ne ya tabbatar ma da Hanif cewa Saif ne ya dawo daga tafiya kawo musu abincin da ya yi. Ya turo ɗakin ya shigo tare da sallama bayan Hanif ya buɗe. Ya shigo hannunsa ɗauke da manyan ledoji guda biyu. Bayan ya zauna ne ya ringa zaro disposable plates wanda aka liƙe su da foil paper. Saif ya ɗago kai ya kalli Hanif. Ya ce, ya za mu yi da marar lafiyarka? Shin za ta iya cin wannan abincin ne? Ko kuma mai ruwa-ruwa za a samo mata? Hanif ya ɗago kai ya kalle shi. Ya yi murmushi. Ya ce ba ta iya cin komai ka ganta. Sai clear liquid diet shi ne kawai abin da take iya ci. Kamar shayi, fresh milk da dai sauransu. Saif ya ce, ayya ban sani ba, bari na tashi na koma na je na siyo mata kayan tea ɗin sai a haɗa mata. Hanif ya kama hannunsa ya riƙe tare da cewa kar ka damu Saif, akwai madara da Bournvita duka a cikin jakata. Kicin kawai za ka nuna min na haɗa mata idan mun gama cin abincinmu, ita ma sai na bata. Saif ya riƙe kafaɗar shi tare da jijjiga shi, "Ok abokina, babu damuwa." Bayan sun gama cin abincin, Saif ya taimaka ma Hanif inda suka dafa ruwan zafin suka haɗa mata shayi mai kauri. Ya tallafo ta a kan cinyarsa da hannunsa. Yana ba ta abinci tare da goge mata baki da hankicin da ke hannunsa. Saif ya zuba mata ido cike da tausayi, ya mai da kallonsa kan abokin shi. Hanif, gaskiya kuna bala'in kama da Haifa, sosai fa. Kuma yanzu ta zama matata ba, cewar Hanif. Saif ya yi dariya mai ƙyaƙyatawa tare da tafa hannunsa. Kana tsokana ta ne kawai abokina. Yaushe za ka yi aure ba tare da sani na ba? Wannan wanne irin ciwo ne yake damun wannan yarinyar haka ƙarama, ga ta da ƙuruciya? Hanif ne ya ɗago yana kallon Saif, idonsa fal da ƙwalla, sannan ya ce masa, abin da har yau yake damuna kenan Saif. Domin a can Najeriya babu irin gwaje-gwajen da ba a yi mata ba, amma har yanzu ba a gano cutar da take damunta ba. Wani fen ne mai zafi ya taso masa a cikin zuciya, inda ya ƙara rungume Haifa, ƙwalla na ɗiga a kan jikinta. Domin shi kaɗai ne ya san irin abin da yake ji a cikin ransa. Saif ya dafa shi kana ya ce, lallai kuna cikin tashin hankali, ciwon matashiya kamar wannan? Dole ne ya taɓa kowa, musamman na jikinta. Ina ganin addu'a ce kawai za ta yi maganin wannan lamarin. Take ran Hanif ya yi daɗi ya yi murmushi tare da cewa na gode abokina. Bayan kwana 2 da saukarsu a US, Hanif ya buƙaci a kai Haifa asibiti domin ganin an tabbatar musu da matsalar da ke damunta. Duk da Saif yana son shiga school domin fara registration. Duk da cewa ya san abokinsa Hanif yana buƙatar taimako daga gare shi. Dole ta sa Saif ya tsaya suka je asibitin tare. Kusan abin da ya faru a Najeriya shine ya ƙara faruwa a US. Domin iya binciken da likitoci suka yi ba su gano menene yake damun Haifa ba. Wani lokacin idan an kunna na'ura domin a tabbatar da abin da yake damunta, na'urar sai ta kashe kanta.
Lamarin da ya ɗaure musu kai gaba ɗaya, har hakan ya sa suka ringa zarya suna kai kawo a harabar asibitin. Likitoci ma gaba ɗaya sun haɗe gumi, jikinsu ya jiƙe jagab da gumi. Duk da haka har kawo yanzu ba su gano matsalar da take damun Haifa ba. Dole daga ƙarshe likitocin nan suka haƙura suka sa mata ruwa, duba da yadda suka yi ta ɗauki ba daɗi akan su gano menene matsalar da take damun Hanifa, amma a biya cutura. Ruwan da suka sa mata ma glucose ne a madadin abinci, tunda sun ga dai Haifa ba ta iya cin komai. Tsawon kwana 3 ana ta abu ɗaya, amma babu wani ci gaba da aka samu illa numfashinta da yake kai kawo. Ta nan ne za ka tabbatar da cewa Haifa na da rai. Yau ma kamar kullum yana zaune a gabanta, ya zuba mata idanu yana ƙwalla. Saif ne ya shigo har ya zauna, amma Hanif bai san ya shigo ba. Har sai da ya dafa kafaɗarsa kana ya juyo ya kalle shi a firgice, alamar bai san ma da zuwansa ba. Ya yi ƙoƙarin ƙaƙalo murmushi tare da sosa gefen gashinsa, ban ma san ka shigo ba. Saif ya zauna a kusa da shi sannan ya kalle shi. Hanif, ka matsa wa kanka da tunani. Ya kamata a ce ka sa dangana da haƙuri a cikin zuciyarka. Kada ka je ka jaza ma kanka wani ciwo mana, haba abokina. Hanif ya yi murmushi kana ya ce, Saif kenan, wallahi rayuwata ba za ta taɓa komawa daidai ba, har sai na ga Haifa ta dawo daidai kamar yadda kowa yake mu'amalarsa. Saboda Haifa jinina ce, mahaifiyarta ita ce ta riƙe mahaifina tun yana ƙarami. Kuma tana matuƙar ƙaunarsa, ta nuna mishi so fiye da kowa a cikin duniya. Kuma ba zan iya ɓoye maka komai ba. Haifa da kake gani, matata ce, wacce nake so, kuma na aure ta cikin tashin hankali. Saboda haka ne, na yi alƙawari zan taimaka ma Haifa ta dawo rayuwarta kamar kowa. Ina son ta fiye da komai a cikin rayuwata. Haka Hanif ya sanar da shi duk abin da ya faru. Saif ya yi shiru yana tunani. Can ƙasar ransa yana ɗasa wani abu, amma baya jin hakan zai yi tasiri a gurin Hanif. Don haka ne ya yanke ma kansa dole ne ma ya haƙura da faɗin magana. Haka ya ci gaba da yi wa Hanif nasihar yadda da ƙaddara da kuma tsananta addu'a, domin har yanzu lokaci bai ƙure musu ba. Tunda Allah baya barci, yana kuma amsa addu'ar bawa, lokacin tashinta ne bai yi ba. A hankali kwanaki suka dinga ja, amma babu alamar sauƙi. Ana dai tsaye guri guda, hakan ya karya wa Hanif gwiwa duk ya sare. Halin da Hanif ya shiga ya damu Saif, babu abin da ya fi damunsa illa likitoci sun tabbatar ma Haifa ba za ta kuma moruwa ba. Ranar da likitoci suka tabbatar masa da haka sai da aka yi masa allurar bacci saboda tsananin tashin hankalin da ya tsinci kansa, wanda a rayuwarsa bai taɓa faɗawa cikin wannan masifar ba. Hakan dole ya ƙara wa Saif ma tashin hankali. Shi ma kansa Hanif sai da ya tausaya wa Saif halin da ya ga ya shiga na damuwa, domin yana ganin ci gaba da zaman su tare zai kawo masa naƙasu a karatunsa. Don haka ya ba wa Saif gara su je su kama hanya ko su ƙyale shi ya yi karatunsa cikin nutsuwa. Haba Hanif, ban taɓa tunanin wannan kalmar daga bakinka ba. Ashe babu amana a tsakaninmu, da har wata lalura taku za ku zo da ita, a ce wai na guje ku. Ashe idan ni ne cutar ta dame ni, ban san ya za ku yi da ni ba ko? Na gode. Ba haka ba ne abokina. Ya kamata a ce ka tsaya ka fuskanci me nake faɗa maka. Kada ka damu abokina. Ka daina tunanin karatuna.
Ka san karatu a nan ba shi da wata wahala kuma ba wata matsala. Ni dai fata na mu ci gaba da kulawa da ita har lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ba ta lafiya. Hanif ya yi wa Saif godiya, amma a ƙasar ransa ya ƙudire komawarsu gida Najeriya. Gara su koma gida Najeriya tunda babu wani ci gaba da aka samu a kan Haifa. Yana ƙoƙarin barin US ne Allah ya haɗa shi da wani ƙwararren likita wanda yake zuwa time to time daga ƙasar Pakistan, kuma musulmi ne, Dr. Arbaz Fa'ad. Shi ne ya karɓi kes ɗin Haifa. Cikin ikon Allah ya fara gano abin da ke damunta ta hikimarsa da yake kuma marar lafiya har sai ya yi addu'a. Daga ƙarshe ya kirawo Hanif ofis ɗinsa. Bayan sun keɓe ya ce masa, a gaskiya matsalar matarka tana buƙatar addu'a, don na sha samun irin wannan kes ɗin a lokacin ina asibitin Saudi. Don haka gara ka ɗauki matarka ku koma can gida Najeriya a je a ringa mata maganin Hausa da kuma addu'o'in da Alƙur'ani ya tanadar. Idan kuma da hali ma, za ka iya zuwa ɗakin Allah kana ɗawafi kana faɗa ma Allah damuwarka. Insha Allahu ina kyauta zaton matarka za ta dawo lafiya kamar kowa. Hanif ya ji daɗi sosai ya yi wa daktar godiya. Ya koma gida, daga nan ya fara neman musu bizar fita Saudi. Amma sai da ya fara yin waya gida. Mom ce ta ɗauki wayar, "Hello son, ya kake?" Ya ce, "Lafiya mom, wai ina dad?" Ta yi dariya gami da miƙa wa General kan waya. Dad ya ce, "Ya dai my son, ina fatan ana karatun ko?" Ya ce, "Dad, komi lafiya, dama kuɗi nake so." General ya ce, "Ok, ba damuwa, zuwa gobe insha Allahu zan tura maka da ko nawa kake so." Nan suka yi sallama ya kashe waya. Cikin sati ɗaya ya gama komai na tafiya Saudi. Har airport Saif ya raka su. Hanif ya riƙe hannunsa cikin nasa. "Saif, ka cika amini na gari, wanda ba zan taɓa mantawa da kai ba. Ba zan manta taimakon da kai min ba, kuma ba zan taɓa manta alkhairinka a gare ni ba. Zan rabu da kai ina mai baƙin ciki tare da kuka na rashinka a tattare da ni. Lalle ka cika amini na gari, na gode da halaccin da kai mini." Kaɗan kenan, sai mun ƙara saduwa da ku a cikin labari. Kash, masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan muka sanya aya, sai mun haɗu da ku a ci gaban wannan ƙasaitaccen labari, Hanif da Haifa. Mai sauraro, idan har kana biye da mu a cikin wannan tashar tamu ta Batula TV, ku daure ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Batula TV.